A rage surutu, wanda ya zo da waya ya kashe ko ya sata a silent. Yanzu Alaramma Malam Ibrahim Mustapha, babban majabaki, zai karanto mana aya ta 11 a cikin Suratul Ra'adi. Sannan babban shehinmu a Sheikh Aliyu Attahir, shugaba na masu wa'azi ƙarƙashin Fityanul Islam ta jihar Kaduna, zai fassara ayoyin bisa fassarar malamai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له، وما له من دونه من وال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayaka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mahalicin kowa mahalicin komai, wanda komai da komai, komai da kowa suke bautawa. To muna gode masa bisa sake haɗa mu a wannan ɗaki nasa mai albarka, a wata mai albarka, don karanta littafinsa mai albarka. Muna fata Allah ya karɓi ibadanmu, albarka Alƙur'ani, albarka watan Ramadana, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wama lahum min dunihi min wal. Ubangiji maɗaukakin sarki jiya yake gaya mana gwanancewarsa da ƙwarancewarsa da ƙudurarsa da jinsa ga sauti ɓoyayye da wanda aka bayyana. Yace man alimul ghaibi wa shahadatul kabir al muta'al, sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bi wa man huwa mustakafin bil layli wa saribun bin nahar. Allah ya san mai lallaɓawa cikin dare, ya san mai bayyana da rana, ya san mai magana a sarari, ya san magana da aka yi a sarari, ya san mai magana a ɓoye, ya san maganar da aka yi a ɓoyen. Da ɓoye da zahiri a gurinsa duk ɗaya ne. To kuma sai ke gaya mana wata ni'imar da ya yi wa ɗan adam. Ashe ɗan adam da yake tafe, i tafi nan lafiya, i dawo nan lafiya, i samu biyan buƙata, ashe ba banza ba, shi bai san abin da ke tare da shi na matsala ba. Sai Allah ya ce mana lahu mu'aqibatun, shi mutum yana da maraka wanda suke tafi min bayni yadai shi a gabansa, wa min khalfihi, wasu kuma suke bin bayansa, dukkaninsu yahfazunahu min amrillah, Suna kiyaye shi daga al'amarin Allah. Me al'amarin Allah? Suna kiyaye shi daga wato aukuwar wani lamari mara daɗi wanda zai tar da shi. Kamar yadda muke bayani, malamai da yawa sun yi maganganu akan mu'aqibatun min bayni yadayhi, maraka wanda suke tare da mutum, suke tafa gabansa, suke tafa a bayansa. Wasu malaman suka ce abin da Allah yake nufi lahu, wannan hakurin sai a mai da lamirinsa zuwa ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato lahu mu'aqibatun, sai ka ce li Muhammadin mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaga ya tafi ko ina, je nan ya zauna shi kadai, ya tafi bayan gari shi kadai, ya nashi abu ya dawo, ya tafi lambu ya kwanta, ya nashi abu ya dawo, baya buƙatar yan rakiya. Lahu mu'aqibatun, yana da maraka min bayni yadayhi wanda suke tafi a gabansa, wa min khalfihi, da wanda suke tafi a bayansa. Saboda haka ma Allah ya ce masa wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane, ka fi ƙarfinsu, ba za su kashe ka ba. Su waye malakan nan? Su ne mala'iku. Wasu daga cikin malamai masu fassara kamar Ikrimatu ya ce abin da Allah yake nufi ya hafazunahu min amr, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, ya ce Allah yana magana da masu mulki ne, yana nuna musu irin ni'imar da ya musu da halin da suke ciki. Mai mulki lahu mu'aqibatun, zaka ga yana da maraka. Ɗauki gwamna in ya fito yau, mutum nawa ne a gabansa? Ko mota 'yan sanda nawa za ka ƙirga a gabansa? Mota nawa za ka ƙirga bayansa? Yana da masu tsaro da suke tafi a gabansa, yana da masu tsaro da suke biyowa baya. Har ma za ka ga akwai wani sauti da ike fita ya nuna muku ga nan ya taho, ku ba da guri, ga mai girma na taho, kar wanda ya raƙo. Sai dai abin da zai baka mamaki, lokacin da ike neman ya zama fa ba jiniya, haka ne ko? Za su zo muku da jiniya? Mai neman gwamna zai zo da jiniya? Ai naku ne, ni ba na buƙatar a kauce a bani guri, so nake ku zo. Amma daga nan da ya haufa sai ce to kowa ma ya watse, ba na son ganin kowa. Da ya taho zai zo Ikara ko zai zo Bakar, sai ka ji wi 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 wi. Ko me ake nunawa? Kai ma na kirkin kauce, ballantana mutumin banza ko? Kai ma na kirkin da ka kawo da kan kujera, gudu ka bani guri. Shi sa wani masanin adabin Hausa yake ce in sarauta ta danno, talaka nemi ganye ka raɓe, ka gansu ba sa ganin ka, don kar a ma cin mutunci. Ko an gano wannan masanin? Na'am. Kai, wannan fa sai 'yan shekara wajen 60, 70. Waƙoƙi na da masu ma'ana, masu ma'ana fa. Wannan shine Ma'azu ɗan Alalo. Da zaran sarauta ta danno, to kai talaka nemi ganye ka raɓe, ka gansu ba sa ganin ka. In ba ka ba yanzu sai ka sha bel, ka sha ƙafa, dole kuma ka kauce. Sai Kirma ice wannan ana magana da sarakai ne. Basarake in ya fito za ka ga in na gargajiya ne da dogarai a gaba da dogarai a baya, wani har ba a son ma ku ga zamansa, ba a son ku ga miƙewarsa. Da ya zo zai zauna ga kujera, sai ka ga an yi haka. Ya za ka yi ka ga zaman sarki? Da an gama zai miƙe, sai ka ga an yi haka, ba za ka ga miƙewar sarki ba. Hatta ƙofa an ya zo, ita ƙofa ake gayawa ta ƙara tsawo ko ke ƙofa ladab. In kwana aka zo za a ce ke kwana miƙe. Amma duk suna amsa umarni. Kaga yaudara juna, yaudara kenan. Saboda haka Ikrima ya ce wannan ana magana da sarakai ne, amma Mujahid ya ce a'a, wannan magana ce ta kowa da kowa, duk wani ɗan adam yana tare da mala'iku masu raka shi.
Sai wani hadisi yake cewa lokacin da aya ta sauka, Sayyidina Usmanu bin Affan radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Rasulullah, akhbirni anil abdi, kam min malakin ya fiduhu." Ta Rasulullah, ba ni labari game da kowanne bawa mala'iku nawa ne suke tare da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowanne mutum akwai mala'iku biyu, ɗaya yana gabansa, ɗaya yana bayansa. Bayan haka akwai mala'iku biyu waɗanda suke su kuma suna nan an ta'allaka su ga bakinsa ne domin furucinsa. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atidun. Su kuma an sallada su ne ga abin da zai faɗi. In ya faɗi na alkhairi, sahibul yamini shine shugaba ala sahibul shimal. Mala'ikan da ke hannun dama, in bawa ya aikata aikin kirki, nan take zai rubuta. Yace in ya aikata aiki guda ɗaya na lada, shi take ba shawara sai i rubuta maka lada 10. Amma mala'ikan da ke hagu, shi kuma aikinsa rubuta zunubin da ka aikata, amma an ce yana ƙarƙashin mala'ikan dama, hannun dama. Da zaran ka aikata aikin zunubi, sai waigo zuwa wajen mala'ikan da ke hannun dama, ce: "A katubu, ranka ya daɗe, rubuta?" Sai ce: "A ƙyale shi, la'allahu yastaghfir wa yatubu, ba shi tukuna, mai yiwuwa zai nemi, zai istighfari kuma ya tuba." Shikenan, ba zai rubuta komai ba. Can jimawa sai ka sake wani aikata wani aikin na zunubi, sai mala'ikan ya sake tambaye shi: "Rubuta?" Sai ya ce: "A kaka rubuta, ƙyale shi, watakila zai tuba ko bai istighfari." Sai ka yi sau uku baka tuba, baka istighfari ba, sannan sai ya ce rubuta. Sai ya ce rubuta masa zunubi ɗaya za a rubuta. Amma aikin lada, da zaran ka yi guda ɗaya, lada 10, shi wannan baya shawara. Mun san mala'iku nawa kenan? Mala'iku nawa kenan? Anya ana biye da karatu kuwa? Na an samu mala'iku huɗu. Ɗaya ga mala'iku, ɗaya gaba, ɗaya baya, ɗaya dama, ɗaya hagu, huɗu kenan. To daga nan akwai wani mala'ikan, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ta'allaka shi ma ga bakinka ne, shi kuma aikinsa akwai wata macijiya, matuƙar ba a samu kariya ba za ta shige maka cikin baki, kuma daga nan tafi cikin ciki, komai ya faru. Ita ma akwai mala'ikan da aka wasafa don ya kiyaye maka wannan, ba zai taɓa ka ba. Akwai mala'ikan da aka wakilta, shi kuma ɗaya yana sama, yana sama da kai ne, ɗaya kuma yana ƙasa. Na saman an ba shi wata sarƙa tana ɗaure a makwarkwaɗarka. Da zaran ka ƙasƙantar da kai saboda Allah, sai ija wannan sarƙa, sai darajar ka ta sama. Shi kuma wannan yanda take amfani ga mai tawadu'u. Shi sa manya suke cewa in za ka shiga guri, shiga da gajiyawa, isa sai ta biyo baya. Amma duk gurin da ka shiga da isa, to gajiya kuma za ta biyo baya. An gane yaran? Na'am, an gane ba? Shi kuma mala'ika na ƙasa, shi kuma an ɗaure ƙafarka, an ɗaure sarƙa, shi kuma yana can ƙasa ƙasa. Da zaran ka nemi kai sama, kai wani ne, kai babba ne kai, sai ya ja sarƙas, sai ya ƙasa da kai, sai girman ka ya ƙas. Shi yasa manzo Allah yake cewa man tawaba'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai, ya tawazu, Allah zai ɗaukaka darajar shi. Ma'ana zai umarci mala'ikan nan cewa ja sarƙar nan ta sama. Duk wanda kuma ya girman kai, wa man takabbara wada'ahu Allah, duk wanda ya girman kai zai ka koma kai ƙasa. Bayan wannan Akwai mala'ikan da aka wakilta shi a tsaginka na hagu da tsagin dama. Bayan waɗancan mun samu mala'iku nawa?
Takwas.
A'a, a yau mun samu mala'iku tara. Mun samu mala'iku tara. Sannan na 10 shi kuma yana rikodin na sauran ayyukan waɗannan mala'iku. Saboda haka manzo Allah ice Sayyidina Usmanu, kana tafe da mala'iku 10 da rana, haka da daddare kana tare da mala'iku 10. Mala'iku 10 na rana su za su tashi aiki ne bayan la'asar. Lokacin sallar la'asar tana yi suna tare da kai, sai waɗancan mala'iku su kuma guda 10 su ma su zo, sai a haɗu. Amma ana gama idar da sallar la'asar, su 10 nan wanda suka yi aikin safe sai su hau su koma su kawo Ubangiji rahoto. Sannan da asubahi waɗanda suka yi aikin dare su kuma da asuba za su tashi. Idan suka zo tashi, kafin su tashin kuma ga masu aikin rana sun zo. Saboda haka sai su tarar da ku wannan, su yi muku shaida kuna sallar asuba masu tashi, wanda za su kama aiki su ma su yi muku shaida kuna sallar asuba. Mala'iku nawa kenan? Sai manzo Allah yake cewa lillahi mala'ikatun yata'aqabuna fikum bil laili wa mala'ikatun yata'aqabuna fikum bin nahar. Allah ina da wasu mala'ikun da suke bibiya ku, mala'ikun masu aiki da daddare da masu aiki da rana. Idan masu aikin rana suka koma wajen Ubangiji, su je gaban Ubangiji su durƙusa, ya Ubangiji mun dawo. Sai ya ce kaifa taraktum ibadi, ya kuka baro bayina? Sai ya Ubangiji, ai wajadnahum yusalluna wa taraknahum yusalluna. Ubangiji, mun same su sanda muka je suna sallah, sannan yanzu da muka baro su mun tarar suna sallah. An samu kyakkyawar shaida. Sai Ubangiji ce to a wai a sallar da kuka baro suna yin nan, me kuka ji suna faɗi ne suna jin tsoronsa? Ce Ubangiji, wutarka suke tsoro. Sun taɓa ganinta ne? To ba su taɓa ganinta ba, amma an isa musu da saƙo daga manzanka. To bayan haka me kuka ji suna faɗi? Suke sannan kuma suna faɗin suna san aljanna ka ya Ubangiji. Sun taɓa ganinta? Sha'a, ba su taɓa ganinta ba, amma sun ji labarinta wajen manzanka kuma sun gaskata ta. Sai shi to duk na yi musu gafara, zan tsare su daga wuta kuma na ba su aljanna, zan sa su cikin aljanna. Saboda kun ga wannan akwai kwaɗaitarwa a cikin me? Cikin halartar sallar la'asar da sallar asubahi. Kowanne mutum yana ɗauke da waɗannan mala'ikun su 20, 10 da safe, 10 da daddare. Nawa kake biyan su? Na'am? Ko sisi, ko sisi babu, baka ba su komai, ba sa ma kula ta taka, ba kama da abin da zaka ba su. Da Allah, nawa ake biyan ɗan sanda da yake tafiya da ciyaman, bodyguard nashi? Kuɗaɗe masu yawa kawai, jimla kuɗaɗe ne masu yawa. Haka za a sallame mai aikin safe zuwa dare, mai aikin dare zuwa safe a sallame shi, wanda aka bari a gida shi ma a sallame shi. Nawa gwamnati take kashe masa? Amma kai nawa ake kashe ma? Kaga babu. A wata riwayar ta kowanne mutum yana tafe da mala'iku 10 ne suna tsaronsa, ɗaya a gabansa yana share masa hanya kar wani abu ya cutar da shi, ɗaya a bayansa yana kare masa abin da zai biyo bayansa, ɗaya a damarsa yana masa kariya, ɗaya a hagunsa yana masa kariya, ɗaya yana sama da shi don ɗaukaka daraja, ɗaya yana ƙasa da shi don kariyar da wani abin da zai fito daga ƙasa ya cutar da shi. Mun samu nawa? Shida kenan. To ɗaya sai aka ce tafi, duk abin da bawan Allah nan zai ci a rayuwa an wakilta kai za ka nemo shi.
Ɗaya aka ce kuma duk abin da bawan Allah nan zai sha, abin da Allah ya kaddara masa, kai za ka nemo masa abin sha. Ɗaya kuma aka ce kai za ka nemo masa iskar da zai shaƙa. Mun samu tara. Ɗaya kuma yana rikodin na ayyukanka. Kaga 10 kenan. Idan ajali ya zo, komai naka abin da ya riga ƙarewa, wani zubin me yake riga ƙarewa ne? Abinci da yake riga ƙarewa. Ana baka, baka iya ci, baka iya ci, baka iya ci, sai mala'ikan ya zo ya sallama da kai, ce to bawan Allah, na yi bakin iya aiki na yau, na wafa duk inda zan shiga in shiga, na shiga na fita, amma ban samu abin da zaka ci ba. Saboda ko an sayo mai koko, sai dai yara su shanye ko manya. Ice yana son cin awara, a sayo awara, ba za ta ciwu ba. Yana son cin nama, a sayo, ba zai ciwu ba. Duk wani abin da zai ci an riga an gama, mala'ika ya sallama da shi. Haka shi ma mala'ikan da aka wakilta wajen abin sha, shi ma in ajalin ya ƙare, ice bawan Allah, na shiga duk inda zan shiga in nemo abin da za ka sha, ban samu ba. Saboda ko an ba shi kunu, zubarwa zai, sai dai ya kwararo, a ce ai baya iya haɗiya, ba zai tafi ba. A ce to a je wajen alaramma iyo rubutu. Sai a ce to a tafi asibiti a samun oxygen ko to kan kai asibitin ka cika, saboda ba ka da rabo a wannan oxygen, bakin rabonka ya ƙare. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Da kwa tashi kididdige ni'imar Ubangiji da muku, wallahi ba za ku iya lissafe ta ba, ba za ta lissafa ba. Wata ni'imar baka san ma da ita ba. Irin wannan yawan mala'ikun, in ba a gurin karatu ba, kuma kai ba malami ba, ba za ka gane ba. Sai kai ta ruga gudu kana tsammanin ai lafiyar babur da lafiyar hanya da ƙwarewa ka ne isa ka tafi Zariya ka dawo lafiya. Kai ta tuka mota kana ganin ƙwarewarka, ka ɗauki garma kai ta huɗa baka sare kafa ba, kai kana ganin ƙwarewarka ne. Nan kuma mala'iku suke aiki. Kai amrillahi, wasu ka fassara da an amrillah, suna kare shi a barin al'amarin Ubangiji. Wasu kuma suka ce a ma'ana min amrillah, wato bi iznillahi ne, Allah ne ya musu izini. Saboda haka su kare ka daga aljanu, su kare ka daga ƙwari na bayan ƙasa, su kare ka daga duk wani abu da zai cutar da kai. Sai ka kwanta, kunama ta zo ta kwanta kusa da kai, amma ka tashi lafiya ba ta harbe. Yahfazunahu min amrillah, suna kiyaye bawa daga al'amarin. Duk kaddara ta auku, an riga an rubuta a Lauhul Mahfuz, sai abin ya same ka. To in abin ya taho samun ka, sai mala'ikun su kauce kuma. Ya ce ai wane yau ya fita kuma ya faɗi, ko wane maciji ya sare shi, ko kunama ta harbe shi, ko ya hau sama ya faɗo. Duka wannan muƙaddari ne. Amma tun da kana addu'a, to kuma abin zai zo da sauƙi. An ƙaddara ɗaki zai rufto ya faɗo maka, to sai ɗan wani yanki kuma ya faɗo, sai ya ɗan maka targaɗe, albarka addu'a. Sai a ce ai abin ya zo da sauƙi. Saboda haka ƴan uwa, mu riƙe zikirin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar bisa zikirin Allah, har yakan ce hatta dabba ko tsuntsu, in kaga an kama shi ya shiga tarko, to a wannan ranar ya mance da zikirin Allah ne, ya manta. In Allah ya kaddara masa matsala, sai ya mantar da shi zikirin Allah, sai ya fita ita harkar shi. Can jimawa sai ka ji garam, komai ya auku. An ba da labarin wani masunci ina tafiya su da yarinyarsa, ita ce ‘yar tari. Da ya samu sa'a rannan, sai ya tafi bakin idinga zuba kalli ko idinga zuba, idinga faɗa. In ya jefa kawai sai ya kamo ƙaton kifi, sai ya je tudu. Da ya je tudu, sai ‘yar ta ji wannan kifin ya ce la ilaha illallah, sai ta sake shi tafi ruwa.
Da ya jeho, ina murna ya jeho, da kifin ya fito sai ya kama zikirin Allah, sai ta sake shi. Ya daɗe yana ganin yanzu fa ya isa a cika buhu ko a cika kwando. Ina fitowa sai ya ga kifi guda ɗaya. Ke, ina kifin take? Ai ta ce gashi. Duk kifin da na kamo shi kenan? Ce a ba shi kenan ba. Ai duk kifin da ka jeho sai in je zikirin Allah, ni kuma sai in sake shi. Ke dan iyayenki ko misali, ai kaga faɗa zai kama. Me yasa? Ta ce wallahi na ji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa na Allah da zai wayi gari i zikirin Allah kuma ranar a ce tsautsayi ya same shi ko ya mutu. Ƙarya kike? Ta ce wallahi haka na ji. Ya ce to na gaskata ki. Sai suka ɗauko wannan kifin suka taho gida guda ɗaya. To sauran da sun yi zikirin Allah. Saboda haka ɗan uwa, kaka manta da zikirin Allah. Akwai azkaru sabah, akwai azkarul masa, akwai namu na gida ko musamman auradul lazim na safe, sannan akwai auradul lazim na la'asar. Mu riƙe su da kyau. Ba kawai a rubuta mana lada mu tafi mu shiga aljanna ba, har a duniya ma kana samun kariya. Da ba sai maka tasiri ba za ka iya fitowa ka yawo ba. Bara muna magana da wani yaro da wani dogon carbi a wuyan shi, ya zo yana faɗa mutane ba sa son ɗariƙa, mutane kaza kaza kaza. Na ce da Allah dakata, dan Allah kai da ka taho ta ina ka taho? Ice daga wajen tasha na taho. Na ce wannan carbin a aljihu yake? Ice a wuya na yake. Na ce ai kai yanzu ba za ka ce, ba za ka yi magana ba. In da ne ka ɗauko wannan carbin daga tasha kan ka kawo nan gidana sai an jefe ka. Ai ƙwarai, ko a jefe shi ko a mai tiri. Ta baga hin za ka riƙe carbi a hannu ka zaga, za ka rataya a wuya ka zaga ka yawo, ba wanda ya ce uwa ka. Saboda ka yan uwa mu riƙe zikirin Allah. Yahfazunahu min amrillah, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah ya ce ba a nan ba ne ko? A ciki ne? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. A nan ne ko? A nan ne ba? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah ce Ubangiji baya canza wa mutane abin da suke cikinsa ko abin da suke tare da shi, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza wa kawunansu. In kun ga kuna cikin matsala, harka ta zo, ku kuka canza wa kanku. In kun kuna cikin ni'ima, matsala ta zo, ku kuka canza wa kanku. Wannan misalan an sha ba da misalan su, an sha ba da su a nan ko da ma sauran gurare. Ai kaga yanzu masara ce take arha ko? Don Allah wa ya jawo arha masara? Mu muka jawo arha masara. Masara tana 60,000, 70, 80 ko? Kullum addu'a mu kai Ubangiji Allah ka yaye mana wannan tsada, wannan masifa ta yi yawa ya wannan. Kullum aikin kenan. Ko sallah aka yi wani sai ya ce Allah salati 10 ga annabi, Allah ya sako da masara.
Gaskiya.
Da Allah ba ta sako ba?
Allah ya karɓa.
Da can zamanin corona da kafin corona nawa ake sai da masara? Ba ta wuce 15, 17, 20 ko? Muka yi ta addu'a Allah arhan nan ta a wannan arha ta yawa ya Ubangiji. Allah ka kawo mana canji. Ka gani har 11. Masha Allah. To amma sai kuka canza. Kuka ce ta arha, to ga tana arha. To yanzu kuma neman canji kuke. Kun ɗauko hanya.
Ya kuma kamo hanya ita ma.
Ta kuma kamo hanya. Nawa ake biyan dukiya aure a bara? Har 500,000 ana biya. To ban sani ba addu'ar samari ce ko kuma ko mataimakansu ne ko suwa nan ma aka yi ta cece ku ce wallahi da aure yayi tsada da yawa, Allah ka kawo mana sauƙi kai to ya sauƙin ya zo. Bana 200 ake kawo 250 ko? Na'am, har 200 ma an sa ido. Har 200. An karɓi 200, an karɓi 250, amma dai Ausadu dai 300. To shi ma yanzu an tada addu'a, an ce ba a so. Saboda haka Ubangiji canza mana. To zai canza. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Manzo Allah ya ce in kaga mutane suna cikin harka, lafiya ta isa, wadata ta isa, kaga matsala ta zo, ba lafiya ba wadata, su suka jawo kansu. In suna cikin larura, ana cikin talauci, kaga lafiya ta zo, an samu kuɗi, su suka jawo ma kansu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma duk da waɗancan bayanan na baya da wannan, sai Allah ya ce wa idza arada Allahu biqaumin su'an. Amma fa wannan duk bai hana ba, yayin da Allah ya so wasu mutane matsala ta same su, fala maraddala, babu wani mai kau da wannan matsala, babu. Ai ta addu'ar, ai ta saukoki, ai ta kaza, ai ta kaza, amma tunda Allah ya kaddara can Alahul Mahfuz, to abin sai ya auku ko yaya, ko yaya sai ya auku. Saboda haka manzo Allah yake cewa idza arada Allahu qada'a infaza qada'ihi wa qadarihi ko salaba zawil uqula uqulahum hatta nafaza qada'uhu wa qadaruhu fa waqa'atin nadama. Yace idan Allah ya so zartar da al'amarinsa, hukuncinsa da ƙaba'insa, sai i cire wa masu hankali hankali, ma'ana sai i kau da tunanin masu tunani. Kuna gurin ga mu a zaune can, wasu suna kai ka ci kazan, kai ma kazan, sai kawai sai mu manta da abun. Sai an yi naushi, an cire haƙori ko an cire ido. Ah, wai da manya ma a gurin, ashe da manya. To Allah ya cire tunanin masu tunani saboda yana son ya zartar da hukuncinsa da ƙaddararsa. Idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la wa ma lahum min dunihi min walin. Su halittu gaba ɗaya ba su da wani walin, majibinci, min dunihi, ko ba bayan Allah. Allah ka jibinci al'amarinmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Wa yusabbihu ar-ra'd.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق بها ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Na'am. Ubangiji ya ce, malahu min dunihi min wal. Huwa alladhi yuriikum al-barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u as-sahaba as-siqal wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Allah yake cewa wannan wata kudura ce kuma ita ma gagarau ce. Huwa alladhi yuriikum albarka, Allah shi ke ganar da ku walƙiya lokacin da hadari ya haɗo, ta walƙa ku ganta ƙuru-ƙuru. Me yasa yake nuna mana walƙiya? Khawfan wa tama'an. Ita walƙiya in ta zo sai mu zama tsakanin abu biyu: khawfan, ta zama abin tsoro gun matafiyi. Duk wanda yake tafi akan hanya ya ga hadari ya haɗo, ya ga walƙiya, ya shiga jin tsoro kenan. Wa tama'an, sannan kuma ta zama abar nema, abar kwaɗayi ga wanda yake zaune a gida a lokacin da damuna ta yi, in aka ganta to shikenan kuma sai kwaɗayin cewa to akwai ruwan sama, albishir ne. Kai, hadarin nan yana walƙiya fa, muna nan kowa ya kintsa kaya. Wala zai yurikum albarqa khawfan wa tama'an, shike nuna muku walƙiya ta zama ban tsoro ga wani, ga wasu kuma ta zama tama'an, a kwaɗayi. Sannan wasu malaman suka ce huwa ladhi yurikum albarqa, shi ne Allah da ke nuna muku walƙiya khawfan, ta zama abar tsoro ga mutanen wani gurin, saboda akwai ƙasar da matuƙar aka yi ruwa kuma amfani ya lalace kenan. Su ba sa buƙatar ruwan sama mai yawa, ɗan kaɗan suke buƙata, Saboda danshin ƙasarsu da yanayin ƙasa. To lokaci zai da zaran an ga hadari ya haɗa, sai kuma a ta jin tsoro. To Allah ka kiyashe mu asara. Kuma ai kuna wannan addu'a ko? Ko bana an yi wannan addu'o'in, an ce ana tunanin kar a girba dawa kuma ruwa ya zo ya buge ta sai ta yi baƙi. Masara ta nuna, muna son mai girbi, amma gashi ana talabta ruwa. Wanda shi ya riga ya nika ya sa a gora, masararsa girbi take jira kawai, da ya ga hadari kuma sai ya shiga ɓata rai. Ta zama abin tsoro ga wasu, wa ɗama'an ga wasu ta zama abin kwaɗayi. Khawfan wa ɗama'an wa yunshi'u sahaba thiqal. Allah shine ke haɗa gizagizai. As-sahab girgije, suhub gizagizai, suhba guda ɗaya girgije. Allah shi ke, in ka ga girgije ya haɗu, to Allah shi ya haɗa shi. Wa yunshi'u sahaba, shi ke haɗa girgije, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fataral wadqa yakhruju min khilali. In ka ga girgije ya haɗu wannan tun safe, a ce ka yau garin fa da alama tun da gizagizai tana ta yawo, to ce ana tuna ana sa rai a samu ruwa. To haɗa girgijen nan wa ya haɗa shi? Ba iska ce ta haɗa shi ba, Allah ne ya haɗa shi ba. Kuma gizagizan su zama siƙalan masu nauyi. Yunshi'u sahaba thiqal, ya tashi girgije wanda yake mai nauyi, mai ya shi ruwan sama. Da hadarin ya haɗu, yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, sai kaga ar-ra'du yusabbihu. Me ra'ad? Nan ma malamai sun yi maganganu masu dama, amma maganar ta farin jaye shine ar-ra'du malakun min mala'ikatillah. Wato shi mala'ika ne wanda aka wakilta shi a ɓangaren ruwa, yana ofishin Mika'ila. Idan hadarin ya haɗo, in ka ji tsawar ta buga, to mala'ika ra'adu ne ya yi tasbihi. Tasbihinsa, sautin tasbihin shine wannan tsawar. Wasu malamai kuma suka ce a ba sautin shi ne tsawar ba, amma shi wani mala'ika ne da Allah ya yi masa daraja kuma jagora. A damarsa mala'iku 70,000 ne, a hagunsa mala'iku 70,000. Saboda haka da zaran ya yi furuci, mala'ikun dama da hagu sai su ɗau tasbihi, subhanallah, subhanallah. To sautin tasbihin shi da za ka zo rogogogogo kwaɗaɗaɗaɗa kenan ko. Sabbi'ur ra'ad bi hamdihi, mala'ika ra'ad ya yi tasbihi bi hamdihi tare da godewa Ubangiji. Wa yusabbihu ra'ad bi hamdihi wal mala'ikatu, ba ma ku mutane ba fa, mala'iku ma min khifatihi, suna masu jin tsoron wannan sautin na tasbihin nasa, su ma sai sun raurawa. Wa yusabbihu ra'ad bi hamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa. Daga nan sai ya sako tsawa, sai ya sako sauti, sautin tsawa shine sawa'iq, shine sa'iqa, tsawa. Wa yursilu sawa'iqa, sai ya sako tsawa. A cikin tsawar sautin da zai fita, yawun bakinsa na tasbihin nan shi ake kira gatarin tsawa ko. In ya je ya bugi wannan, ya samu itaciya ya buge ya karya reshen, ko ya buge ya tumɓuke ta, ko ya buge mutum ya faɗi matacce, ko dabba, ko ya samu ɗaki ya rusa. Wa yursulu sawa'iqa kenan, kuma ya sako sauti. Fa yusibu biha man yasha'u. Wannan abin da yake cikin abin da ke fita na yawon bakinsa na tasbihi shine zai zama waɗannan tsakonkwani ko duwatsu. Fa yusibu biha man yasha'u, Allah sai ya kaddara wa wanda ya so ya same shi. Amma duk da irin wannan bayanan fa, wa hum yujadiluna fillahi, kafirai suna masu jayayya da Allah. Bayan ko shi su ba san huwa shadidul mihal, Allah shi mai tsananin kamu ne in ya tashi kama bayansa masu zunubi. Amma na'am, alhamdulillah, alhamdulillah. Eh, gatarin tsawa fa, gatari.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ta mala. Akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da addu'a cewa idan hadari ya taso ka ji tsawa, to ana karanta yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Yace duk wanda ya karanta wannan, insha Allah tsawa ba za ta same shi ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Akwai, kafin in kan ka duba tafasiri na malamai, akwai wani littafi kila yana da sauƙin samu, ana ce masa Alkalimu Tayyib na Ibnu Taymiyya ne. Shekul Islam Ibnu Taymiyya shi ma ya fitar da wannan. Ni a littafinsa na fara ganin wannan. Sannan ka zo ka bi tafsirai kuma za ka yi ta ga, za ka ga abin addu'o'i. Kuma idan hadari ya haɗo ya taso, shi kuma ana addu'a: Allahumma inna nas'aluka khairihi wa khairi ma fihi wa khairi ma ursila bi wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ma fihi wa sharri ma ursila bi. Haka ita ma iska an ta taso: Allahumma nas'aluka khairiha wa khairi ma fiha wa khairi ma ursila bi wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursila bi. Ai ta haddatu. Bismillah, ci gaba.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Yan uwa, a nan za mu duka aya a yau, sai kuma gobe in Allah ya kai mu. Kafin tahi akwai tambayoyi da za a karanta kamar haka. Na farko, mai tambaya ta farko ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Menene hukuncin wanda yake azumi yake shafe jikin shi da turare? Yaya hukuncin azuminsa?"
Na'am.
Tambaya ta farko.
To za a fitar da ita.
In an yi walƙiyan nan kafin tsawa ake karanta.
Na'am. Eh, ai shi ne. Na'am. Na'am.
Tambaya ta farko, menene hukuncin wanda yake azumi sannan yake shafe jikinsa da turare, ya matsayin azuminsa yake?
Yake shafe jikin shi da Da turare?
Jikinsa da turare.
A wani ai azumin sa nan bai kare ba, turare baya karya azumi. Sai dai a ce makaruhi ne idan mai makaki ne. Saboda haka turare baya karya azumi, yan uwa. Amma wasu malaman sun ce makaruhi ne.
Allah ya saka da alheri. Sai mai tambaya ta biyu ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutumin da bayan ya yi sahur sannan kuma ya zo ya dinga tunani har sai da wani abu ya fita a al'aurarsa, yaya matsayin azuminsa kenan?"
Na'am. Ya dinga tunani har sai da To idan alfijir bai keto ba, komai.
Ya fitar da wani abu a gabansa.
Amma in bayan ketowa alfijir ne, azumin sa babu, ya kare, sai ya rama azumi. Ga malamai masu tafiya cikin sauƙi suka ce rama azumin zai yi. Ga masu gallazawa suka ce yi azumi ɗaya kuma ya rama 60. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba ce, "Salam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam, mutum ne yake limancin sallah, sai aka samu rafkannuwa, amma ba a san an yi rafkannuwar ba sai bayan da aka sallame sallah mutane suka watse. Sannan wani daga cikin mamu ya ankarar da limamin cewa an yi rafkannuwa a cikin sallar. To yaya za a yi wajen gyara wannan sallah kenan?"
Waɗanda aka gaya musu an samu rafkanuwa daga liman ko waninsa su je su gyara sallah. Saura da ba su ji ba, sallar su ta yi.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Ya ce, "Malam, tambaya nake yi akan lokacin fitowa alfijir da kuma lokacin faɗuwar rana wajen buɗe baki."
To wannan kullum nakan ce mukan bar wa ladanai. Ya kamata mu samu dai wani ladani ya ɗan yi mana bincike ko da gobe i briefing namu, ko wani ladani ya ɗan yi ƙoƙari don Allah gobe ya zo mu ba shi dama ya ɗan yi brief ko ɗan na waɗannan abubuwa. Saboda haka mai tambayar a haƙuri, gobe a bada.
To mai wannan tambaya, kamar yadda malam ya faɗa, ya yi haƙuri sai gobe insha Allah ta'ala za a zo da cikakken bayani zai gidan mutane su amfana. Allah ya ba mu dacewa.
Muna roƙon ladanai, ba mu ce wani ba, duk wanda ya samu dama don Allah ya ɗan yi ƙididdiga ya zo da ita, saboda sautinsu ya fi namu nisa, su zo su yi bayani. Mala yana cewa an karas addu'a can ana karanta ta ne Lokacin walƙiya, ka san walƙiya takan riga tsawa. Yawa, walƙiya takan riga, sai an yi walƙiyar ne sanan tsawar. Sai ce a tunatar da zaran an ga walƙiyar ne ake karanta wannan. Eh, Allah ya karɓa mana.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A nan kuma za mu tsaya sai gobe in Allah ya kai mu. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya mai da malam gida lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Fatiha, salatul Fatih.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام الحمد لله رب العالمين.
آمين. الفاتحة. الحمد لله.
الحمد لله يا رب. الحمد لله.